Jama'a su kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da sashen na Kaftan TV da ke zuwa mu kai tsaye a cikin wannan shirin na sharhin jaridu. Kun ga yadda shirin jaridun namu wato na wannan rana ya zo, da fatan a amfana, ilmanta da abubuwan da aka kawo muku wato a daidai lokaci. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci yanzu mun shigo da wato zakakuran matasan mu, sannan kuma shugabannin al'umma a daidai wannan lokaci, waɗanda za mu kalli wasu muhimman al'amura ko kuma na abin da ya shafi wato tafiya na kai da kai, ko kuma ta ya za a yi a ceto matasa daga bacci, musamman akan abin da ya shafi wato shugabanci da kuma abin da ya shafi a ta ya za a yi matashi ya taimaki kanshi. Matuƙar wato baka taimaki kanka ba, ba wanda zai zo a wato ya taimaki ga da kuma dai sauran bangarori wanda yake so shugabannin na gabatar da su wato za su yi wato yi muku bayani. A daidai wannan lokaci wato ina tare da wato shugaban matasan Arewa, wato Arewa Ina Mafita Development Initiative na ƙasa reshen na birnin a tarayya wato Abuja, Comrade sannan kuma Alhaji Abdulrashid Jibrin. Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Barka da Alhamdulillah.
Da fatan an yi so lafiya. Sannan kuma wato na biyu daga nan kusa da ni ina tare da wato Comrade sannan kuma Alhaji wato Muhammad Nadabo Yusuf, wanda shi uban ƙungiya ne ga wannan ƙungiya ta matasan Arewa Ina Mafita Development Association na ƙasa reshen babban tare Abuja. Alhaji, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya. A to duba da cewar za mu kalli wato masu kallon madin lokaci, na gabatar muku da wato shugaban da muke tare da su a wannan lokaci. A duk da cewar shi shugaban ya taɓa kasance a wannan shiri namu sati 2 ko kuma wato 3 da ya gabata, amma dai har ila yau tunda shine shugaba, wato muna so zai dan mana takaitaccen bayani kalilan a game da tafiyar wato ita wato wannan ƙungiya, kuma wai me ake nufi da wannan ƙungiyar matasan Arewa Ina Mafita Development Association? Shin ƙungiya ce wanda yake take gwagwarmayan tabbatar da shugabanci na adalci, ko ƙungiya ce wanda yake ta tattara ga wato matasa, ko ƙungiya ce wanda yake ta wasu 'yan siyasa ne? Amma dai an cewa ka a bakin mita ta fi daɗi. Coordinator, gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum salam ta'ala barakatuh.
Da fatan alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, wato ta Alhamis. Na kasance da ainihin wannan gidan jarida ba don komai ba saboda abubuwa wanda yake tafe da shi akan wannan ƙungiya ta matasa. Matasan Arewa, kullum abin da muke nuna ma matasa shine ya kamata wato matasa su farka daga bacci, kuma alhamdulillahi muna ganin hakan tana kasancewa. Sakamakon matasa sau da yawa za ka ga sun ta'allaka, suna sa zuciyarsu akan sai gwamnati ta maka abu. Gwamnatin nan ba za ta yi maka komai ba, ko da za ta yi maka komai to zai kasance abin sai ya zama da ɓacin rai. To kasantuwar haka, mu kuma muka ga ya kamata mu miƙe tsaye mu wayar da matakan matasa saboda a dogara da abin yi. Kuma insha Allahu, alhamdulillahi, muna ganin nasara a iya wato ainihin ƙoƙarin da muke yi akan wayar da matasa don su samu su dogara da abin yi nasu na kansu kafin gwamnati za ta taimaka maka. Kuma yin abin kai din shine yake sa ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da shugabanci na adalci, sakamakon ba sai wani ya zo ya baka tsoro a matsayin shi zai shugabance ka yana maka alkawarin ƙarya, don alkawarin da ba zai tabbata ba, tunda kai ma baka san gobe ba. Amma in ka dogara da abin da kake yi, to insha Allahu rabbi kaga kenan baka da shakka da wani, baka da tsoro da wani, kuma baka tunanin alkawarin shi zai iya azurta ka da wani abu.
Haka yake. Amma uban ƙungiya, idan na zo gare ka, wato Alhaji Muhammad Nadabo Yusuf, shin ita wannan ƙungiya ta matasan Arewa Ina Mafita Development Initiative reshen birnin tarayya Abuja, menene aikace-aikacenta ko me manufofinta?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna fatan Allah ya azurta mu da arzikin da ke cikin wannan rana.
Amin.
Wato wannan ƙungiya, ayyuka-ayyukan da take ciki yanzu, Na jawo matasa ne da kuma nuna musu yadda za su dogara da kansu, su tsaya da ƙafafuwansu kamar yadda ya kamata. Sannan in muka duba a baya, kullum ana ganin mu ne koma baya, matasan arewa. In muka duba kamar gefen kudu, sun daɗe da farkawa, sun daɗe da dubawa su gane cewan ya kamata su tsaya da ƙafansu.
Wato sun jima da neman mu kansu mafita.
Sun jima da neman ma kansu mafita. Amma an ka kalli mu matasanmu, yanayin yadda abubuwan ke tafiya, kowa bai damu ba. Sai a yi abu, sai ka ga wannan yayi nan, wannan yayi nan, maimakon a zo a haɗa kai a nemi mafita, a'a. Babban abin da ke ƙara cutar da mu ma a matasanmu, a lokacin da wasu za su yi gungu su ce ga shi, ga mafita, ga yadda ya kamata a yi, ga yadda za mu shawo kan wannan abun, to daga cikin ku za a samu wasu su koma gefe su dinga cin dunduniyan kafanku. Su ba su zo an haɗa kai ba, ba su zo a yi abin da ya kamata ba, za su koma suna taɗe muku ƙafafuwa domin su kan ma ku kai ga gaci, ba ma su su shigo ba. Wanda yake su gudunmuwansu ake nema, amma ba su ba da gudunmuwa, sai dai su zo su taɗe ƙafafuwa. To wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ke mai da mu baya a kodayaushe. Duba dai alhamdulillahi ana samun canje-canje, duba da yanayin yadda ake ta faɗakarwa, ake ta jajircewa akan abun. In ka kalla sai ka ce ma abin ka bari. To amma in ka bari, wani condition ba a je a tsinci kai a ciki?
Haka yake.
Ba a san matsayin da ba a je a tsinci kai ba. To shi yasa muka gani ya kamata mu haɗa wannan ƙungiya ta zo ta dinga ƙara wayar ma matasa da kai, kuma su nuna ta nuna musu yadda ya kamata su tsaya da ƙafafuwansu. Akwai marasa lafiya da ke neman taimako, wannan ƙungiyar yana daga cikin ayyukanta.
Wato na fahimce ka, ita wannan ƙungiya tana da tsari na abin da ya shafi zuwa duba, kamar zuwa asibiti tana duba marasa lafiya.
Yana ciki. Duk yana ciki. Duba marasa lafiya a cikin matasan wanda ba su da aikin yi, duba a ga ta ina ya kamata a taimake su, a ba su aikin da ya kamata domin su tsaya da kansu. Kuma waɗanda ke da buƙatan karatu, wanda yake ba su ƙarasa karatunsu ba, mu duba mu ga ta ina za mu taimaka musu.
Na'am, to Kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci da to masu kallon ma lokaci za ku yi mana haƙuri, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, na ba da haƙuri sakamakon ɗan targaɗa ne da muka samu, amma yanzu kuma ya daidai, za mu ɗora daga ka tsaya.
To, uban ƙungiya, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka dai.
Kasancewar ka wato kai ne uban ƙungiya ita wannan ƙungiya ta Matasan Arewa Ina Mafita Development Association ta ƙasar reshen birnin tarayya Abuja. Shin menene manufar kafa ita wannan ƙungiya ga matasa?
Wato babban manufan kafa wannan ƙungiya ga matasa shine neman matasa su tsaya da kansu, su san kansu, su san me ya kamata su yi. Saboda a yaushe mu koma bayan ba ma jin daɗi. Aka ce matasan Arewa, sai ka ga mu ne a baya a matasan Najeriya. To ya muka ga ya kamata a kafa wannan ƙungiya domin mu wayar da kai, mu tsaya da ƙafafuwanmu, mu san 'yancinmu. Sannan kuma akwai waɗanda ke da buƙata a tattare da mu, wanda yake akwai masu rauni, akwai marasa lafiya da sauran makamantan irin waɗannan. To shine makasudin kafa wannan ƙungiya.
Na biyu, duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka ce an kafa ƙungiyoyi irin waɗannan, akwai matakin na yadda kila ko sun gani suna da sha'awa. Kuna da wani tsari ne da kuke da shi wanda in wani ya ga yana da sha'awa zai iya zuwa kawai ce zai shiga wannan ƙungiya, ko kamar ni kawai zan zo in ce neman ban ƙirji na shiga wannan ƙungiya, ko akwai wani tsari ko wani mataki?
To ai babu wata ƙungiya wacce ke amsa sunanta ƙungiya wannan mutum zai zo ya shige ta kai tsaye. Kaman gida ne, ka gina gidanka, ka tsara shi, dole kana da dokokinka, kana da sharuɗa wannan yake dole sai mutum ya cika wannan sharuɗa. To ba zai yiwu a ce ka kafa ƙungiya mutum kawai ya zo ya ce a'a, ina cikin ƙungiya ba a baki. No. Dole muna da wasu ƙa'idoji.
Kan mataki na form wanda sai ka zo ka cike.
Eh, akwai form. Shine ma mataki na farko. Wanda yake ko da yake ba ce mataki na farko ba, in ka zo ka nuna kana da sha'awa, dole muna da structure, muna da constitution wanda yake za mu nuna maka da manifesto namu, ka gani, ka tabbatar da ga manufofinmu. Ba sai ka shiga ka ce a'a, ban san abin nan ga yadda yake ba. Sai ka gani, ka karanta, ka tabbatar eh, ka yadda, sannan za mu baka form. Shi ma a jikin form din akwai ƙarin dokoki da sharuɗa wanda yake sai ka je ka cika su ka kawo, sannan za mu maka rijista a matsayinka na memba Na wannan ƙungiya, sannan a kai ga matakin ID card.
na memba, eh.
Yau.
Na'am, to coordinator, idan na dawo gare ka, kasancewar kai ne shugaban wannan ƙungiya a reshen a babban birnin tare Abuja. Abuja gari ne na wato mutane, al'umma duniya ne da ka sani za gan shi, wato za ka sami a wato irin shi a nan birnin tare Abuja. Wani tsari kuka yi, musamman Abuja tana da ƙananan hukumomi guda shida? Shin a mataki na jiha ne kuke da wannan tsari na shugabanci, ko kuna sare nan gaba ne za ku samar da shugabanci a ƙananan hukumomi?
Eh, to yanzu dai a matakin jiha a nan Abuja wannan tsari ya riga ya tabbata. Sannan kuma wannan tsari za mu miƙa shi ga ainihin sauran jihohi waɗanda ike dole ya kamata kowace jiha mu tabbatar mata ga irin dokoki da sauran tsare-tsaren da mu nan Abuja take aiki da shi, don ganin cewar kada wato mu samu ainihin naƙasu daga wasu sassa.
Ko a samu Tangarɗa.
Yawwa, kada a samu tangarɗa daga yawanci mutane. Kasan ɗan Najeriya yana da shakku-shakkun abubuwa wanda yake ba ma iya ɗan Najeriya kaɗai ba. Dole ya kamata duk abin da za ka yi ka san dokokinsa, ka san kuma ta yadda za ka bi da shi. Ba kawai ka zo ka sa kai zundum ka shiga, sai daga baya ka zo ka bullo da maganganu na irin kai baka san kaza ba, baka san kaza ba. Ba
Alhali dama ba a gaya ma, za ka ce ba a gaya ma tun a farko ba.
Alhali dama za ka ce ba a gaya maka tun a farko ba. Amma idan muka zo maka dokokinmu da tsare-tsarenmu, ba mu ce ka zo ka ba mu kwabo ba. Yawa, amma in muka nuna maka dokokinmu da tsare-tsarenmu, ka tabbatar za ka kiyaye kafin ka cika wannan fom na ainihin ƙungiya.
Na'am, wato fom na ƙungiya kenan.
Fom na ƙungiya. Sannan kuma Kafin a kai magana ID card, sai mun tabbatar da lalle kana bin waɗannan dokoki.
Yawwa, na'am.
Nan za mu iya 'yanta ka, sannan ka nemi
Wato daga lokacin da ka zo aka baka fom ka ciki, sai wato an dan gwada ka zuwa na wani lokaci.
A sai an dan ja ka, sai an dan tafi da kai zuwa wani lokaci.
Sannan za a baka wato ID card, wato na ƙungiya kenan.
Yawwa, ID card na ƙungiya, Cikakken dan ƙungiya, saboda kada wasu abubuwa su biyo da tangarɗa.
wanda zai tabbatar da kai cikakke ne, halastaccen wato memba na wannan ƙungiya.
To iri irin abin da muke kyama kenan.
Na'am, a shirin da muka taɓa yi da kai, ka taɓa cewa wayar da kan matasa da su farka akan ya za a yi su shafi shugabanni na gari yana ɗaya daga cikin wato abubuwa da suka shafi a wato irin wannan ƙungiya.
Haka.
Wani tsari kuke da shi domin ganin cewa wato kun riƙa bin wato matasa ta irin waɗannan kafa da labarai da kuma wato inda suke zama da sauran wasu abubuwan da ba a rasa ba, domin wayar musu da kai akan ta ya za a yi wato su sami sabbin shugabanni na gari, su kauce ma wato siyasar banga da kuma siyasar kuɗi?
A wannan tsari ai abu ne mai sauƙi mu a gare mu, a yadda muka tashi muka kafa wannan ƙungiya, muka jajirce a kanta, saboda kowanne jiha muna da reshe. Akwai, muna da ciyamomi a kowanne jiha, muna da
Wato gaba ɗaya waɗannan jihohin guda 19 na arewacin Najeriya?
Dukkansu jihohin nan guda 19 da muke da su a arewacin Najeriya, ba inda ba mu da shugabanci a wurin, kuma ba inda ba mu da members. Kuma muna aiki ne ko ina da juna, ko ina da kowanne sassa da kowace jiha muna aiki tare da ita, insha Allah.
Uban ƙungiya, idan na dawo gare ka, duba da cewa za mu kalli so da dama ƙungiyoyi irin waɗannan akan ƙirƙire su domin wasu manufofi na raɗin kai, a yayin da kuma wani zubin sai a ga ƙungiya tana da kyakkyawan manufa, amma kuma daga tafiya ta tafi sai a ga ta rikidi ta koma ko tana jin muryar wani ɗan siyasa, ko kuma ta koma tana wato amsa wato sunan wata jam'iyya na siyasa. Wasu matakai kuka bi domin ganin cewar, kamar yadda kuka ce ƙungiya ce wanda yake ba ta siyasa ba, ba kuma ta yin siyasa ba, amma ƙungiya ce wanda yake za ta riƙa kewayawa shugabanni na siyasa da shugabanni na al'umma domin neman a wato domin wayar ma da wato domin wayar da kai da kuma neman albarka ga waɗannan shugabanni, domin ganin wato an faɗakar da matasa akan su farka daga baccin da suke?
Menene ke sa dama kaga an rikide an koma ƙungiyar siyasa? Ba wani abu ba ne ba. Duk daga lokacin da aka ce kun kafa ƙungiya, ba ku iya ɗaukan ɗawainiyar kanku, wani ɗan siyasa ne yake ɗaukan ɗawainiyar ku. In za ku je nan shine, in za ku ci shine, in za ku sha shine. To dole zai zama na cewa wannan ƙungiya ba ta da alƙibla guda ɗaya. Alƙiblar ta shine wannan ɗan siyasa da ke ɗaukan ɗawainiya. Dole ko kun ki ko kun so, duk irin kyakkyawan manufan da kuke da shi, dole zai juya ku. Saboda me? Duk hannun da zai ba da, to mai amfafa bai iya cewa a'a.
Ƙwarai kuwa.
Kana iya gani gashi wannan abu kuskure ne.
Saboda yana so Gobe a ƙara mishi.
To wannan abu kuskure ne, amma me, dole za ka yadda ka bi saboda don wata buƙatar ka. Me buƙatar ka? Za ka taso, kila kuna da taro a Kano ko Kaduna, kana buƙatan a baku mota, wajen kwana, abinci. Domin wannan ƙungiya, matakan da muka ɗauka wajen kafa ta, mun kafa cewan mu tsaya da ƙafafuwanmu. Ba mu yadda kowa ya ba mu kwaban sisinsa ba. Ba wani ɗan siyasa da muka taɓa gayyata ko muka ce zo gashi, zo ka ba mu naira ɗaya. Ba mu yi ba don haka muka soma ba. In neman kuɗi za mu yi, mun san yadda ya kamata mu je mu nemi kuɗi. A wannan abu mu mun yi ne domin kanmu da al'ummanmu da kuma zuri'anmu ta baya wacce ba ta zo nan gaba.
wanda za ta zo
Saboda a yaushe na kan so in ƙara farkar da matasanmu. In ka kalla a ce shugabanci, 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 wannan shugabanci fa matasa su ne ke zaɓen wannan shugabanci. In ka waiga ka kalla ma'aikata, in na ce ma'aikata ina nufin tsakanin 'yan sanda masu kaki da sojoji da duk wani ma'aikaci wanda yake sa kaki, in ka duba a kashi 10, kashi 8 ɗinsu matasa ne.
Haka yake.
Suna da gudunmawa da rawar da ya kamata su taka.
In ka waiga ka duba a gefen zaɓe, in na ce zaɓe ina nufin ma ma'aikatan zaɓe ɗin, wato INEC. In ka cire leadership wannan yake uku ko huɗu ko biyar, yana wuya su kai 10 a cikinsu ma, wannan yake su ne za ka samu dattijawa ne a ciki. Kakaf ma'aikatan INEC matasa ne, suna da rawar da ba su taka a ciki. In ka dawo ka duba ko bangar siyasa da ake magana, matasa ne ake bangar siyasa da su. To kaga in ka waiga ka kalla su gefen ma'aikata, ya kamata su tsaya su ba da tsaro mai inganci, ka a haɗa baki da su domin a cutar da al'umma. In aka ce su gefen ma'aikata masu kaki sun riƙe wannan, sun tsaya cewa lalle lalle za a yi gaskiya
yadda ya kamata.
Yadda ya kamata. Aka ce gefen su INEC wa'innan matasan, saboda me? Duk yawanci manyan fa su suna kwanci. Duk inda ka je filin zaɓe da har kan baturen zaɓe, ba ga matashi ne, ba da tijo ba ne.
Su suna gida kawai suna kwanci.
Wallahi kawai shi in ka zo wannan shugaban zaɓe na ƙasa shine kaɗai da ka samu dattijo da wasu 'yan makarabansa. Amma in ka cire wannan ka dawo ƙasa, gaba ɗaya matasa ne.
Gaba ɗaya matasa.
Kuma duk abin da ake da su ake haɗa baki a wannan abu, wanda yake in suka ki ba su ba da goyon baya ba, wallahi ba za a samu damar yin wannan abu ba. A ce ma'aikata sun ba da haɗin kai, su ma nan gefen INEC sun ba da haɗin kai, matasa suke zaɓe, daga mata zuwa maza matasa ne. In ka kafa shi ma a kashi 10, kashi 8 matasa ne, maza da mata ke zuwa suna dangwala ƙuri'a.
Shugaba, idan na dawo gare ka, duba da cewa za ka ga da lokacin da aka ce an kafa ƙungiya, musamman ana magana ta matasa. Shin ita wannan ƙungiya ta ta'allaka ne ga iyaka matasa maza, ko har mata kuna da tsarin da yake su ma in suka zo za a yi wannan tafiya da su?
Har mata, ai ba ma in suka zo ba, ai da su ma a ciki.
Oh, da mata a cikin tafiya.
Ai akwai mata a cikin tafiya tukuru a kowace jiha kuwa. A kowace jiha muna da zakakuran mata wanda suke da su ake wannan gwagwarmaya, da su ake tashi faɗi ba dare ba rana, muna tare da su.
Suna ba da gudunmawa yadda ya kamata.
Suna kuma ba da gudunmawa yadda ya kamata ta kowane gefe, har da ma'aikata sau da yawa duk suna ciki wannan ƙungiya da su. Akwai waɗanda suka zabura suka gane cewa lalle ilallafa wannan ƙungiya tana da matuƙar muhimmanci a gare su.
Na'am, na ga cikin wato constitution naku na wannan ƙungiya akwai yaƙi da wato a shaye-shaye da matasa wato suke. Ko me yasa hankalin ku, me ya ji hankalin wannan ƙungiya kai ga ta kawo wannan batu domin daga cewar ta faɗakar da matasa akan su daina shaye-shaye?
Eh to ai ya kamata haka, saboda shi shaye-shaye ai yana gurɓata rayuwa. Mu kuma duk abin da za mu yi a cikin wannan ƙungiya muna magana tsafta ne.
Haka yake.
A tsaftace zuciya, a tsaftace rayuwa, sannan a tsaftace shugabanci. Wannan ƙungiya abin da ta ta'allaka akan shi kenan. Don haka matasa, in sha Allahu rabbi, in Allah ya so ya yarda, wallahi ko ɗa gare ka kana ganin cewa ya gagara, ya fada wata hanya, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala mu in dai yana tare da mu, to in sha Allahu rabbi, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala sai kaga ya bar mummunan wace hanya ya dawo ainihin kyakkyawa.
Na'am, a duk wannan na ɗaya daga cikin manufar wannan ƙungiya.
Na wa'annan man su ne jagaban abubuwa, saboda ladabtar da mutane matasa su kiyaye bin gurɓatacciyar hanya. Kada ka kuskura kayan wani ya tsone maka ido, sannan kada ka yadda wannan shaye-shayen ka yadda da shi ya zauna a cikin zuciyarka har ya zama garkuwarka, ka zama ka saba da shi.
Ya zo ya lalata maka rayuwa.
Ya zo ya lalata maka rayuwa har ya lalata rayuwar wani.
Na'am, to shi na'am.
Shi mai yi ai ba zai yi ba sai an koya masa.
Haka yake.
To wanda ya shiga yake yi shi ma ka sani zai koyar da wani.
Haka yake.
A misali yanzu ba Misali yanzu ba aiki kake ba, ai koyo kai.
tafiya ne kawai. Haka yake.
To bi ma'ana Haka kasuwancin da nake yi koya ne, zan koya ma wani, ina ma kan koyawa. To kai ma wata rana, har da yake ban san dai layin ba, amma wata rana kila za ka koya ma wani.
Ina ma kan koya ma wasu.
Ko kuma kila kai kadai ne, daga kai shi kenan an daina. To ai shine. To ka gani. To saboda haka shi yasa ba za mu saki ba, insha Allahu rabbi. Dole sai mun tabbatar da digadigan matasa akan kyawawan ɗabi'u waɗanda suke, ko aikin kotu kake, in ɗan sanda kake, in soja kake, in ma'aikacin gwamnati, in state, in kaza, in kaza, duka ba inda ba mu da mutane a cikin wannan tafiyar da ake yanzu.
Na'am, duk wanda ba a tunani na cikin wannan
Ba irin kalan mutanen da babu, wallahi har da sarakuna a cikin wannan tafiyar, muna nan tare da su.
Iyayen ƙasa kenan.
Ya wuce wai, akwai su da yawa suna nan a cikin wannan tafiyar tamu. Kuma insha Allahu da Allah muka dogara, da Allah muke roƙo, kuma da Allah muka dogara, kuma muna roƙon Ubangiji ya ba mu ainihin goyon baya a bisa kan abubuwan da muke yi, don mu ba za mu daina ba.
Na'am, to uban ƙungiya, da na dawo gare ka, a duba da cewar ita wannan ƙungiya ta ta'allaka ne a wato yankin arewa, jihohi kusan guda 19. Me dalilin yasa wato kuka takaita waɗannan tafiya iyaka wato yankin arewa? Shin kuna kallon cewar a wato yanzu matsalan arewa dan arewa ne sai dan arewa, ko kuna da tunanin gaba za ta iya zama gaba ɗaya mataki na ƙasa?
To, a yanzu abin da ya sa muka ta'allaka akan ciwon arewa, saboda muna ganin cewa mu ne koma baya.
Na'am, ta ɓangare da dama.
Ta ɓangarori da dama an tsere mana. Muna da planning, muna da abin nan din cewan hakudin za mu jawo mu haɗa, amma me muna so mu inganta namu, saboda duba da yanayin su sun daɗe a cikin gwagwarmaya da duba ya ya kamata. To in muka ce yanzu mun jawo su a ciki, da yawa daga cikin matasan namu dole za su zama a baya, saboda wa'incan sun fi su gogewa da experience.
Na'am, wato su sun jima da wato kafa ƙungiyoyin waɗannan da kuma buɗe ido akan abin da ya shafi tafiyan ƙungiya.
Su sun Na'am. To shi yasa muke so ya zama cewa mun ba da horon da ya kamata a namu matasan, kafin nan mu dawo he mu haɗe wanda yake ko da sun shigo cikinmu ba za su raina mu ba, sannan kuma ba zai zama na cewan shugabanci su ma sun iba fiye da namu ba, saboda a duk lokacin da aka ce kuna cikin ƙungiya, ana buƙatan gogewa.
Haka yake.
To yadda kake son naka, in ya zama na ga wancan, in ka kawo shi zai fi naka ba da gudunmawa.
Haka yake.
Ya fi shi gogewa da sanin me ya kamata a yi. Kana ji kana gani za ka aje naka, ka ɗauko wancan ka yi amfani da shi. To saboda ba mu son mu yi hakan, shi yasa muka ce to ya kamata mu soma ɗinke kanmu, mu san kanmu.
Na'am, wato a fara ɗinke gida.
Yawwa, to kafin he mu waiwaya, he mu buɗe hannayenmu, ai ba iya Najeriya ba, har Afirka gaba ɗaya.
A duniya ma gaba ɗaya.
Bi iznillahi ta'ala muna mafarkin wannan.
To Allah ya nuna mana wannan lokaci. To za mu dan ji hutun daga lokaci. To masu kallon mu, kuna ta sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zama kai wato na sharhin jaridu. Kun ga muka muku sharhin jaridu wannan rana na Alhamis, a yanda gusani muka shigo da wato baƙin namu a yau, a yanda muke tattauna da shugabannin matasan Arewa Ina Mafita Development Association na ƙasa, reshen babban tarayya Abuja. Masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne za mu je hutun daga lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ko kira ko ƙarin haske ko kuma a tambaya a game da awon da muka tattauna bakin mu, ko kuma sharhin jaridun da muka kawo muku wato nan. A dakace mu da nan ba da jimawa ba.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jirgin zuwa muku a yayin da wato muka tattauna da bakin mu a daidai wannan lokaci, wanda kuma wannan bakin namu wato shugabannin matasa ne na wannan ƙungiya ta matasan Arewa Ina Mafita Development Initiative, reshen nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma masu kallon mu, ga nan buɗe layin mu, za ku iya shigowa ku yi tambaya ko kuma ƙarin haske ko kuma ƙarin ko kuma yin wato yin sharhi akan sharhin da muka kawo muku a wato wannan rana. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Barkamu da dawowa. A coordinator, idan na wato dawo gare ka da mun dan tattauna bakin daidai gwargwado a cikin wannan shiri namu da muke yin shi kai tsaye a daidai a wato wannan lokaci. To kuma ga wani mai kira na farko, to amma kuma kiran wato ta katse. A game da abin da ya shafi wato shi wannan shugabanci, shin akwai shugaba ne na ƙasa da ake da shi? Sannan kuma ina ne sharkwatar wato ita wannan ƙungiya yake a Najeriya?
To duka dai akwai shugaba wanda yake ainihin Salisu Mejo, shine shugabanmu a wannan ƙungiya. Kuma dukkanin abin da muke yi muna yi tare da yawunsa da kuma ainihin saƙonninsa misali.
Yanzu ga wani mai kira na farko. Da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Allah ta taimaki na koro.
A Adebayo, kana lafiya?
Fatan an tashi lafiya. Ina ma manyan bakin ka sannan mu fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya fiye da yadda ba su
Amin, amin. Ya mai Amin, amin. Amin, amin. Ya mai jikin nan?
Alhamdulillah, yana samun sauƙi.
To Allah ya shi kara kuwa. To muna tare da kai, je ka kai tsaye.
To masha Allah, kuma zan dubi jaridar na duk da ba kai ma manyan bakin ka tamba akan wa'annan jaridu da ka karanta ba.
Eh, muna tare da kai.
Amma zan yi magana akan wannan jarida ta yi magana akan yadda ita majalisa take neman ta gayyaci wato shi special advisor na shugaban kasa akan wannan matsala ta shafi wannan
Eh, mai ba shawara ɓangaren harkar tsaro.
Na'am. To a zahirin gaskiya, in ka tsaya ka duba, to malam su wannan abu ne wanda ya kamata lalle a tsaya a duba. Ba abu ba ne wanda za a cewa a'a na shaci faɗi ne. Domin ka tsaya ka duba wannan al'amari da ya shafi harkar tsaron nan. Wannan al'amari kowace dukkan mayan ƙasa mun daɗe muna irin wannan zarge-zargen cewa wannan bindigo da kayan aiki da bama-baman da waɗannan mutane suke samu ba a Najeriya nan ake kera su ba, ba a Najeriya nan ake ba su ba. To kaga ya kamata lalle tun da har wannan zargi ya fito, to majalisa a matsayin su na wakilai, matsayin su wanda an ka zaba, lalle wannan haƙƙin su ne su bibiyi wannan al'amari, domin biri ya yi kama da mutum. Kana ganin Boko Haram ɗin nan sai an samu sauƙi kuma ta sake dawowa. To duk abin da ba mu ne ba mu taimaka mai ba wanda za a yi ya ci gaba. Don haka wannan bincike lalle majalisa.
Mun zura mata ido mu gani. Wannan abu ya kamata su yi shi, kuma duk ɗan majalisa mai kishin arewacin Najeriya da Najeriya dole ya ba da goyon baya a wannan bincike. Muna fatan duk mai hannu akan wannan al'amari, Allah ka tona asirinsa, kai mana maganinsa. Allah ka sa wannan bincike ya zama sanadiyyar hana kawo mana bama-bamai da bindigogi ana kashe mu kamar ba a san mu ba, ba mu da amfani a cikin ƙasa. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To, muna godiya da wannan gudunmawa naka, Suleiman Magaji Adebayo, da wannan gudunmawa naka da ka ba a lokaci. To, masu kallon mu da har ila yau layin mu ga yana buɗe, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku ɓangaren shirin jaridu ko kuma abubuwan da wato muke tattauna da bakin mu a wato a daidai a wannan lokaci. A uban ƙungiya, idan na dawo gare ka, duba da cewa za mu kalli a musamman mu yankin arewa, wato komai ka kalla za ka ga abubuwa da dama wato an bar yankin arewa a baya. A wato har ila yau akan abin da ya shafi wato shugabanci, shin wannan ƙungiya na wani tsari take da shi wanda wato ko tana da wani tsari wanda yake za ta riƙa bibiyan shugabannin da suka gabata da waɗanda kuma suke kai domin ƙara tunasar da su akan irin alƙawarin da suka ma wato al'ummansu, da kuma tunanin cewar arewan nan fa duka tamu ce, ya kamata tsaya su jajirce domin ganin arewan nan wato an samar mata da mafita da kuma wato makomar a wato matasa? Ban san kiran da kake da shi ba.
To, alhamdulillahi, wannan kan dole muna da kirayen-kiraye da yawa dangane da shugabanninmu wanda yake suka gabata. Yana da kyau a kodayaushe ba za su kama baki su shiru ba. Za ka ga a ta abubuwa, a ta abubuwa, a ta abubuwa, amma kowanne in ba abu ya zo kan shi ba, babu wanda ba ka ji daga cikin su yayi magana. Kowa ya gama mulkin sa, ya kwashe 'ya'yansa, wasu suna Turai, in ma ba su Turai ya killace su a wani waje muhimmi wannan yake babu abin da ke taɓa su. Ba shi yasa babu ba ruwan shi da abin da ke damun 'yan ƙasa da sauran talakawa, babu abin da ya dame shi. To, kiran da ba mu musu, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su kuma ji tsoron Allah, su tuna za su mutu, za su koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye su yanayin yadda suka yi shugabanci, yanayin yadda gudunmu wanda ya kamata su ba da ba su ba da ba. Don a duk lokacin da kaga ana cutar da wani ko ana zalunta ko makamancin irin wannan, ya zama na kana da rawar da zaka taka, kana da yadda za ka yi ka hana wannan zalunci. To, in fa baka hana wannan zalunci ba, ka sani da kai aka yi wannan zalunci. To, kawai ni abin da ban ce mai shugabanninmu, su ji tsoron Allah, fitina za su mutu.
To, ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? To, masu kallon mu dai, za ku ci gaba da neman mu a kan wannan lambar da kika ba ku talatin ɗinku domin shigowa ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ga bakin mu, ko kuma yin bayani akan sharhin jaridun da muka kawo muku a wato wannan rana na Alhamis. A coordinator, idan na dawo gare ka, a lalle ilalla dukkanin wata al'umma za ka ga in ta samu nasara, za ga cewar matasa ne wato suka samar da shi a wannan nasarar. Shin a tafi wannan ƙungiya nan gaba kuna da wani tsari wanda yake za ku iya bugan ƙirji ku ce a bisa irin gudunmuwan da kuka bar a wannan ƙungiya za ku iya kallon wani ku ce za ku iya tsaye da shi takarar dan majalisar dokoki na jiha ko dan majalisar wakilai, duba da irin nagartan da kuke kallon cewa wannan ƙungiya ta ba shi horo wanda yake kun aminta da shi?
Shakka babu. In har muka zama cewa ka ladabta, muka duba cancanta, to dama me ake nema a shugabancin? Ai cancanta ake nema. Ai dama cancanta, sannan kuma mu tabbatar da cewa kai din ne mutum ne mai tsoron Allah, kuma mutum ne wanda yake yin ya kamata, mutum ne kuma wanda yake jajirtacce. Yanzu ai idan ka duba ko a yanzu shugabannin ba gaba ɗaya ba ne. Ai akwai waɗansu waɗanda suke za ka zaɓa daga ciki, waɗanda suke daga kaga taka rawar shugabancin su ka tabbata wa'innan adalan shugabanni ne. To daga cikinsu mu ba ma magana jam'iyya, mu shugabancin adalci kawai shi muke kuka a kai.
To, shugabanci na gari.
Yawwa, shugabanci mai nagarta. Don mu ba maganar zarrafin jam'iyya a gabanmu, mu baya gaban mu maganar jam'iyya. Yawwa, Adalci, tabbatar da adalcin shugabanci shine a zuciyarmu, wanda ike ko bayan ba mu, kamar yadda ka tambaye ni, za mu yi alfahari, kuma wanda ike alfaharin nan za mu yi shi har a gaban Allah, in dai mun san cewa abin da muka shuka gaskiya ne.
Kuna so ku bar baya mai kyau.
Insha Allahu rabbi, wanda muna ce muna roƙon Allah kuma shi ya yi mana jagoranci, sannan kuma muna so 'yan baya ma da yadda Allah za su yi koyi da abin da muka yi, saboda muna so mu tabbatar da nagarta. Ba wai mu ne muke so mu samu nagarta ba, a'a, waɗanda suke a baya. Ai mu kam yanzu alhamdulillah, duk abin da za mu ce mun ce, abin da za mu yi mun yi, har da ike dai kwanaki ba hannunka suke ba, amma menene ya rage? To amma dan abin da ya rage din shine kake so ka shuka abin da wato alkhairi wanda zai ci gaba da yaɗuwa, zai ci gaba da wanzuwa a tsakankanin rayuwar al'umma.
shuka wani alkhairi da zai ci gaba da
To abin da muke fata kenan.
Na'am. Tam uban ƙungiya, idan na dawo a wato gare ka, duba da cewa za mu kalli a wato abin da ya shafi tafiya na ƙungiya, akwai nasara, akwai ƙalubale. Shin in cikin abu biyun nan da fara tafiyan wannan ƙungiya, me nasarar da aka samu, sannan kuma me kalubalen da aka samu?
To alhamdulillah, da farko dai muna ƙara wa Allah godiya a bisa nasarorin da muka samu a wannan tafiya tamu. Akwai nasarori da yawa da muka samu wanda yake sun kai mu kwatanta. In ka duba a farkon tafiyan wannan ƙungiya, inna ofis ɗin mu yake wani waje ne wanda yake ba wai mun raina ba, amma bai kai ya kawo yadda ya kamata ba. Amma yanzu mun waye gari a cikin babban plaza muke da ofis na a zo a gani, wanda yake ko ofis ɗin wa'innan manyan jam'iyyun na ƙasa za mu yi gogayya da su.
Na'am, wato bai kai ofis ɗin kwaɗuwa ba.
Bai kai ba. In ma ya kai, ko da ba zan ce bai kai ba, amma dai muna gogayya da su. In ba mu fi su ba, to su ma ba su fi mu ba. To kaga wannan babban nasara ne.
Haka ige.
Sannan kuma duba da irin al'umma da jama'a da muke karɓa a kullum. A kullum al'umma suka nuna suna da sha'awa na wannan tafiya, duba da yanayin yadda suka gani abu ne wanda yake a buɗe na don Allah. In dai kana kishin kanka, kana kishin al'ummarka, to wajibi ne, ya zama dole ka taho a wannan tafiyar da kai, saboda tafiyar nan ba tawa ba ne ni kadai, ba ta comrade ba ne shi kadai, ba ta shugaba ba ne ba. Tafiya ne tamu gaba ɗaya, da wannan suke cikin ƙungiya, da wannan ba su shigo ba, da wannan suke da niyyar shigowa. Kai ko da baka shigo ƙungiya ba, ai mu manufar da guda ɗaya ce.
Haka ike.
Kama ce baka yin kungiyan, amma me abinda muke so ka ba da gudunmawa wanda yake talaka, matasa, maza, mata, gajiyayyu, marasa lafiya, su ne burinmu fa, mu ga ya za a yi a taimakai su.
A taimaki rayuwarsu.
Su ma su zama mutane kaman kowa. Ya za mu samu shugabanci na gari? Burinmu kenan. To ko da baka shigo ƙungiya ba, in ya zama na cewan kana ba da irin wannan gudunmuwan, mu tare muke da kai 100%. Ba mu kira kowa ya bani nairarsa ba. Babu wannan aka taɓa cewa a'a, ƙungiya ba ta abu ka baka kwabo. Babu. Babu kuma wani ɗan siyasa da zai bai ƙirji ya ce ya taɓa ba mu ₦10. Ko a'a, da ba shi ake rawa, babu. Da kuɗinmu da lokacinmu shine muke haɗawa muke wannan gwagwarmaya. Domin me? Domin mu ga cewan gaba ɗaya matasan arewa sun farka, mazansu da mata. Ba zai yiwu kullum mu dinga komawa baya ba. Yana da kyau a ce arewa ce a gaba-gaba, saboda me? Mun fi kowa yawa.
Haka yake.
Ya kamata a ce mun fi kowa gogewa.
Amma yawan yana Yawan yana ba da ma'ana?
To, kwalliya dai ba ta biyan kuɗin sabulu, shine gaskiyar magana. Kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Irin abin nan ne da ake cewa taron tsintsiya ba shara.
Hanallahi.
Shine gaskiyar magana. To amma alhamdulillahi, kamar yadda na gaya ma, a cikin nasarorin da muka samu, mutane sun soma fahimta, sun soma ganewa, an soma tahowa, ana tafiya tare, a gudu tare, a tsira tare. Duk da dai kamar yadda ka faɗa, akwai wasu ƙalubale wanda yake dama ba za a rasa su ba, wanda yake dama tun farko ma mun san cewa za a samu irin wa'annan ƙalubalen.
Ƙalubalen.
To amma me, mun shirya musu dama, saboda da abin da ka san zai zo, ya kamata dama ka shirya mishi. Har gobe, har jibi, wannan abubuwan da muke so, akwai mutane da yawa wanda ba su so. Da yawa wanda ba sa so.
Su ba haka suka so ba.
Ba haka suke so ba. Ka rasa menene tunaninsu, ka rasa wace irin manufa suke da ita. Saboda mai abin da yasa nake rasa ma su wani irin tunani ne da su. Abin nan ba a ce a zo a tafi a ba wani ₦10 ba, ba a ce a zo a tafi a je a tarawa uban ƙungiya kuɗi ko comrade shugaba na FCT kuɗi, babu.
Wanda kuma maganan ƙungiya shi ke fara wargaza ƙungiya.
Su da yawa dama inda za a ce ƙungiya za ta taho tana fama mutane taron kwabo da waye da sauransu.
Maganan kuɗi. Da wani haraji haka,
To wani koda yana da gudunmuwar da zai ba da, kila bai da wancan kwalitin da zai iya ba da wani abu, sai kaga ya ja baya. Yana daga cikin abubuwan da muka duba muka ga cewa
Alhali kuma da ya tsaya kungiyan zai ba da gudunmawa fiye da tunanin mai tunani.
Sai ya fi ma wani wannan ya ba da kuɗin ba da gudunmuwa, tunda kowa da baiwar da Allah ya mai.
Haka yake.
Wani baka san irin tunani da basira da Allah ya mai ba. In ya zo kalma ɗaya biyu zai faɗa, sai ku je ku zuba sama da naira miliyan 1, bata rufe muku wannan gibin ba.
Haka amfani
Amma wannan kalma ɗaya biyun kuka yi amfani da ita, ya kuga kuma kun kai matakin nasara a kai. Shi yasa muke kira ga, zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga matasanmu na arewa, da Allah da Annabi su taho a yi wannan tafiyan domin mu tsira tare, mu gudu tare. Wannan tafiya ta mu ce gaba ɗaya, ba ta wani ba ne ba, ba kuma wani ɗan siyasa ya ɗauki nauyi ba. A'a, tafiya ce tamu domin mu taimaki kanmu. Wannan kullum muna faɗin manufofinmu. Manufofinmu suna daga cikin mu wayar da matasa, mu tashi daga bacci, mu gane me ya kamata mu yi. Mutanen nan na kudu sun tsere mana, ya kamata mu wuce su ma ba mu kamo su ba. Kullum tunaninmu kenan. Wa'inda ba su da ƙarfi a cikinmu, mu ga ta wani hali ya kamata mu taimaka musu. Akwai wanda suna da sana'o'i, ba su da jari, a ga ta yaya ya kamata a tallafa musu, su ma su samu su tsaya da kafafunsu. Wasu suna da experience na aiki amma ba a ɗauke su aikin ba. Amma dukkan muna amfani da wannan ƙungiya tamu domin mu duba mu ga ina ya kamata mu saka ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, har mu ga cewan baka iyawa gaba ɗaya.
Haka yake.
Amma mu ga dai cewan majority mun samu musu inna kowa aka makala shi ya samu abin yi. Domin in kowa ya tsaya da kafafa, ba wani dan siyasa da zai zo yana baka taro kwabo yana juya ra'ayinka. Ga ra'ayinka, amma sakamakon wannan dan abin da zai baka sai ya juya tunaninka. To shi yasa muke zo da wannan tunanin na cewan su matasan, in muna so kowa a yi abin da ya kamata, to dole ya an soma tunanin ya ya kamata kowa a fama mai abin yi. Yadda aka samu abin yi, to za a samu manufa da tunani iri ɗaya. Amma kai ka cika aljihunka da kuɗi, shi kuma wannan bai da kokwabo. Wani ya zo ya ce ku zo mi waje kaza, zan ba ku kaza. Kai kana ga kafi ƙarfin wannan abun, ba za ka abin da ba. Shi kuma yana ganin kila a lokacin ma yunwa yake ji. Ko da ya yi ma kara, ya ji nauyinka, ya ji kunyanka, ya ba mutumin nan zai tafi, to ka rubuta ka aje, zai bi baya ya ce kai, ka ƙyale wayancan mutanen, ni dama fa abin nan ni ina tare da kai. Amma dai da aka ce an dafa mutane, kowa ya tsaya da kafarsa, mai business yana business.
Mai ma'aikaci yana wajen aiki. To ina ganin cewa yana daga cikin abin da yake ƙara ba mu nasarori a cikin wannan hidima. Wani ko da bai zo don wata manufa ba, zai zo don shi dama ya iya aiki amma bai da sana'a yanzu, in ya shigo ya tabbatar zai samu abin yi. To sakamakon abin yin nan, mu kuma ba mu ce ba mu abin nan ba. In muka ba shi abin ya mu nuna mai ga manufa, manufan nan kuma baka ba mu kwabo ba, ko mun baka abin yi ba mu son kwabanka, amma ya za a yi mu tsaya a yi gyara
yadda ya kamata.
Yanzu shi in ka ba shi abin yi, gobe baka da bukatan sai ka kuma zuwa gaba ka nemo wani abin yi. Shi wannan ka ba abin yi ɗin nan, in wasu sun tafi, shi kuma hey ba su abin yi.
Shi ma zai tallafa musu.
Kaga kai kanka kullum aikin raguwa yake ma. Da ka ba wasu, su kuma za su ba wani, su kuma haka abin zai ta tafiya. To yana daga cikin manufofinmu gaskiya.
Na to shugaba, idan na dawo gare ka, duba da cewa za mu kalli yanzu an samu ci gaba, so da dama za ka ga akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suke gudanar da aikace-aikacensu da kuma abin da ya shafi tattaunawa akan ayyukan ƙungiya. Shin ita wannan ƙungiya da kake jagoranta tana da wani tsari ne da kuke haɗuwa a wato a zahiri ake tattauna, ko yawanci kuna da wani tsari ne na kawai yawanci tattauna ana yin shi ne kamar ko a social media, ko kuna da wani tsari wanda ake haɗuwa a tattauna a kalli nasarori da ƙalubale da kuma ƙara mai da hankali akan ƙungiya?
Kwarai da gaske, alhamdulillahi, wannan ƙungiya dukkanin ƙarshen wata muna haɗuwa a ofis, muna zaunawa da dukkanin escort nata da ke nan Abuja. Mukan haɗu a ofis, muna haɗuwa mu tattauna, mu zartar da abin da ya kamata, da inda yake kuskure ne, tunda ɗan adam ajizi ne. Ni kure na za ka gaya mani, zan gaya maka naka, in gyara nawa ka gyara naka, sai abin ya zama lebur. To abin da muke kenan insha Allah. Sannan kuma akwai muna da tsare-tsare waɗanda yake kamar wanda na gaya maka a baya. Kaga ina irin rashin lafiya, abubuwan da ke faruwa a asibiti, za ka samu yaro wani lokaci ɗan ganganci ko kuskure ko saɓanin magana za ta haɗa ka sa'in da marar haƙuri, za abin zai zanta har an je kotu, har ka je gidan yari akan a ce 20,000, 10,000, 2,000, ɗan wani abu kalilan ka rasa yanci.
5,000,
To wanda ka jefa gidan yari, ina magana yanci?
Ba magana yanci, ka za ka yi shi.
To kaga idan muka je duk irin waɗannan, muna zuwa mu taimaka don a ga cewa an tsatsamo su. Duk wanda ke rayuwarsa kuskure ce ta kai shi wannan guri, to insha Allah muna tare da shi, kuma za mu yi ƙoƙarin ganin mun tsame shi daga cikin
Wato waɗannan abubuwan duk suna ɗaya daga cikin manufofi ta wannan ƙungiya.
Wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya.
To yanzu ni na fito daga Zaria, in zan ƙara aure, wannan ƙungiya zan iya zuwa ta tallafa min da abin ƙara aure ko
Ba za mu baka ko kobo, ba za mu baka ko kobo ka ƙara aure ba.
Duk wannan kaji ya ce bai ƙara aure, ina ganin
Mu ba za mu ba ko kobo ka ƙara aure ba, amma dai Amma dai mu muna kallon ai wanda zai ƙara aure ai lafiyayye yake, ya samu kanshi.
Shi ne. Ya ƙoshi.
Ai ya ƙoshi, ya samu kanshi.
Ma'ana dai na fahimci kar wani zo ce zai zo wannan ƙungiya da niyyar wato ta ƙara mashi aure.
Ai ko ji ma muka yi ka zo ka karɓi ƙarfin ƙungiya ka je ka yi aure, to ba shakka akwai hukunci.
Eh, akwai hukunci da Na'am, akwai hukunci mai tsanani.
mai tsanani ko a kanka.
Ba wai mun hana a yi aure ba.
La shakka. Har wanda ya jagorance kama zuwa ƙungiyar, shi ma sai ya zama tsananin, sai hukunci ya tabbata akan shi. Eh, ba za ka zo ka da ƙarfin ƙungiya ka zo ka ce za ka yi aure ba. A mu ma ai mun haƙura.
Wato Duk wanda sai ya ƙara aure to dama mai ƙarfi ne.
A dama mai ƙarfi ne.
Ita kuma wannan ƙungiya ta mai da hankali akan raunana.
Yauwa, maganar raunana ake yi. Eh, akwai kamar yadda na gaya maka, wani za ka ga ɗan kalilan ne, ɗan tuntuɓe kaɗan ne, to in aka rasa haƙuri sai ya auka cikin dana sani.
Wani ma tsautsayi ne zai biyo da shi.
To wani kuma tsautsayi ne zai biyo ya gitta shi ma a ce gashi can ya auka cikin dana sani.
An je kotu, an je gidan yari.
To kaga duk irin wannan ka jefa mutum a gidan yari 10,000, 20,000, 50,000, duk wannan ni ba na kallon shi a matsayin in dai kai haƙuri ka san cewa Allah ne ya baka wancan abin, to fa Allah nan bai manta da kai ba. Kuma dama shi Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da masu haƙuri. Dukkan malamanmu in ka tambaya haka ne. Fasto ma in dai ya karanta ya san abin da yake, in ka tambaye shi zai gaya maka haka ne. Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma in kai haƙuri ba abin da zaka gani illa ma nasara.
To a ƙarshe shugaba, A cikin saƙon 1 ko 2, me kiran ka ga matasa?
Yawa, kira na ga matasa shine mun gode musu matasa, mun gode ma Allah kamar yadda suke kawo kansu kullum muna karɓar su a matsayin wannan ƙungiya. Sannan kuma ina ƙara gode musu, sannan kuma ina sake amfani da wannan dama ina ƙara roƙon su, wanda fa bai ji mu ba ya kamata ya sadu da wannan ƙungiya don ganin cewa shi ma ya kawo kansa wannan ƙungiya.
To masha Allah. A uban ƙungiya, cikin saƙon 1 ko 2, me kiran ka ga matasa?
To, babban kirana ga matasa shine mu san me ya kamata a yi. Ya kamata baccin da muke mu tashi. Duniya ta waye yanzu. Ya kamata cewa mu daina mai da kanmu baya ko da yaushe. Mu tashi mu jajirce, mu yi kamar muna yi domin cewan al'ummarmu ta baya ta inganta, saboda ƙashin bayan al'umma su ne matasa.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bayar. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka nan kama wannan shi na sharhin jaridu. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nan kama muku wato wannan shirin, sai kuma wato bakin namu da muka amsa muka kuma tattauna da su. Duk da muna ba masu kiran haƙuri, muna kallon ko matsalar network ne yasa wato ba mu samu kiraye kiraye a yau ba. A madadin su wato shugaban wato shugabannin wato wannan ƙungiya ta matasan Arewa Ina Mafita Development Association, shugabanta wato shine coordinator Abdulrashid Jibril. Coordinator, muna godiya da fatan za ku koma gida lafiya. Sai kuma wato uban ƙungiya wato Comrade, sannan kuma Alhaji Muhammad a Nadabo Yusuf. Comrade, muna godiya da fatan za ku koma lafiya. To duka a madadin su, ni Yusuf Shehu ko na gudun cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, ma salam.